Farko bayan cin zaɓe da rantsarwa irin wannan haɗuwa a wannan campaign office ɗinmu. Wannan taro ko wannan meeting ni na kira shi cikin ƙaramin lokaci da na samu daman zuwa gida. Duka jiya da maraice ne na ba da umarni, na ce da Allah a kira mana directorate namu da coordinators namu da shugabannin jam'iyyarmu da kuma major stakeholders ɗinmu wanda suka samu dama mu zo a irin wannan meeting ɗin. To, ga al'ada na meeting normally ana gabatarwa, to amma irin wannan yanayi ina ganin ba ta bukatan gabatarwa, domin tare da mu nan dai akwai ni kaina, Sanatan Bauchi ta Kudu da ke wakiltan Bauchi ta Kudu a majalisar dattabai. Sannan akwai 'yan majalisunmu na jiha wayanda suka samu halatta. Akwai Honorable Bala Abdu Rishi, akwai Honorable Aminu da ke wakiltar Pali constituency. Sannan akwai shugabannin jam'iyyarmu na jam'iyyar APC wanda su ma sun samu halatta. Sannan akwai shi wanda ya shugabanci kamfen ɗinmu, DG da sakatare da duka directors da coordinators da kuma masu ruwa da tsaki a cikin wannan tafiya. Ina ma kowa godiya da ansa wannan kira cikin ƙaramin lokaci don mu zo mu tattauna. Sai dai na ga za mu fara meeting ɗin yanzu, na ji kamar ana kiran sallah. Eh, za mu zo, za mu buƙaci mu katse zaman mu yi sallah mu dawo. Amma na ji ana kiran sallah ɗin yanzu, kuma na ga 12 ne da minti 48. Ina garin barin na yi mukaddima, in na gama mukaddima sai mu yi sallah sai mu dawo. Kamar yadda na faɗa, wannan meeting ɗin na kira shi ne for the first time bayan cin zaɓe da rantsarwa. In ba na manta ba, wannan kujerar da na zauna tun lokacin da aka yi zaɓe aka yi nasara har aka rantsar, ke ji ba mu sake zama irin wannan zama mu zo mu zanna a wannan ofis ɗin. To, na farko na kira wannan meeting ɗin na farko ni kaina na muku fatan alkhairi da kuma na muku murna, na congratulating ɗinku da cin zaɓe da Allah ya sa muka yi a zaɓe da ya gabata mu a jam'iyyar APC. Kuma in kuma ma kowa godiya da irin rawa da kowa ya taka. Wannan hidiman da aka yi hidimar haɗaka ce. Kullum ina faɗi, kai, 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 wannan hidima ko wannan nasara, kullum ina faɗi, hidima ce ta haɗaka wanda kowa a ɗakin nan da wanda ma ba sa ɗakin nan, musamman 'yan jam'iyyar APC, wa'yansu ma da ba 'yan jam'iyyar APC ba, an taka rawa wajen ganin wannan nasara ɗin. Wannan da a ce kun bar ni da wannan hidiman ni kaɗai, ba inda zan je kuma ba wani tasiri kun da za a yi. Amma da aka zo aka haɗa kai, aka haɗa hankali, aka haɗa tunani, sannan aka yi gwagwarmaya, aka yi kamfen, aka fita aka nemi alfarman al'umma, al'umma suka amince suka ba mu dama. To lallai ina godiya ƙwarai da gaske, ina kuma yaba muku, ina kuma jinjina muku ƙwarai da gaske da irin wannan hoɓɓasa da aka yi. Ina tabbatar muku ni ɗaya ne daga cikinku. Kowanne Zai iya samun daman da ni na samu. Shi Allah yakan bai mutum ne dama lokacin da yake so. Kuma ina tabbatar muku, insha Allahu ta'ala, ba za mu yi nadama gwagwarmaya da muka yi, musamman idan muka tsaya da ni da ku ko da mu da ku muka ci gaba da ɗorewa akan wa juna gaskiya. Abu uku za mu riƙe a tsakaninmu. Na farko, mu ma juna gaskiya, da ni da kuka zaɓe ni, da ku da ni da ku da kuka zaɓe ni. Na biyu, mu yi haƙuri da juna. Sannan na uku, mu bai wa juna uzuri inda ya dace mu ba da juna. So wayannan abu guda uku idan muka yi riko da su, ina tabbatar muku cewa ba za mu yi nadama ba. Kuma kun san mu a jam'iyyar APC da aka zo zaɓen gwamna ga jarabawa da aka samu. Kuma kusan a yanzu jam'iyyar APC da al'ummanta kusan kowa da kowa hankalinsa kanmu yake. To shi Allah bai kuskure, kuma shi Allah bai ɗora maka abin da ba za ka iya ɗaukansa ba. So therefore, yadda Allah ya ɗora mana wannan ɗawainiya a yanzu da muka nema, to muna gode masa kuma muna roƙonsa Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da ɗawainiya. Kuma yadda za mu yi da al'umma da yadda za mu sarrafa su da abin da ya dace, mu kaɗai da dabarbarunmu ba za mu iya nasara ba, amma idan muka nuna wa Allah kukanmu, Allah zai isan mana kuma Allah zai ba mu yadda za mu yi. Bayan haka, ina sake amfani da wannan daman mu ga in sake jan hankalinmu duka. Lokacin kamfen tana da irin kalubalanta daban. Lokacin zaɓe, bayan an yi nasara an ci zaɓe, an shiga wakilci ko an shiga gwamnati, ita ma tana da nata kalubalen. To yadda muka yi manajin kanmu a lokacin kamfen har Allah ya ba mu nasara muka yi haƙuri da juna, to hakan ma yanzu za mu sake manajin juna a wannan abun nan ɗin. Yanzu an yi nasara, kowa yana ganin cewa shi ma shi ne, kuma gaskiya ne, kowa kowa shi ɗin ne. Domin tafiyan nan da aka yi an nuna ta wato ta kishi kamar jihadi aka yi. Kowa cikin zuciyarsa ya nuna, ya ba da gudunmawarsa, ya je ya yi kamfen, ya tallata, kuma ya je ya jefa kuri'ansa, kuma ya kawo, ya je ya tsare akwatinsa. So kowa ɗin ma kowa shi ne. To kamar yadda na faɗa, idan ba mu zo muka da kuna muka yi haƙuri da juna, muka baiwa juna uzuri, to sai kaga ana samun matsala. Domin from experience da muke da shi, akwai gwamnatoci da yawa aka kawo su da mu. So in aka kawo gwamnati, akwai kamar yadda na faɗa irin kalubalen da take ciki da sauransu. Amma ni abin da nake so in ja hankalin mu a nan shine, dukkan mu a nan mu yi respecting juna, mu mutunta juna. Ni dai da na jagoranci tafiyan nan, Allah ya ba mu nasara. To duk wanda muka yi participating da shi na san shi. In dai a wannan jam'iyyar ne, zali, in dai har ka kai a sanka, na sani gudunmawan da ka yi. Ko? Wannan bayan haka, jam'iyyar APC sukutum ɗinta uwa ce, abin a yaba mata ne, a jinjina mata da irin hoɓɓasa da ƙoƙari da ta yi wajen ganin cewa ta ba da ta reni 'ya'yanta kuma ta ba da goyon baya har Allah ya kai mu ga wannan nasara ɗin. To da wannan tafiya da jam'iyyar APC duk abu guda ne. To bayan an yi wannan, kun san kuma mun je Abuja an rantsar da mu. Lokacin da aka rantsar da mu, duk an baiwa kowa Kur'ani in kai musulmi ne. Inda kai ba musulmi ba, baka Bible. Kuma da ka rantse ɗin nan ka ce za ka wakilci mutanen al'umman Bauchi ta Kudu ne. To wakilcin nan fa a wannan lokacin da kake rantsawa, Allah na jinka, mala'iku suna jinka, kowa ma duniya tana jinka. A wannan lokacin baka ce ka rantse da Allah ba za ka yi aiki wa Najeriya da Bauchi ta Kudu wa jam'iyyar APC kadai, a wa Bauchi ta Kudu ne. Bauchi ta Kudu nan kuwa har dabbobinta ma kana wakilcinta da suke cikin foreign reserve namu, ballantana 'yan adam mutane. So wannan wakilcin duka, nauyin wannan wakilcin duka ya ɗoru a kanmu. So ni abin da nake so, ina so Taimake ni na taimaki juna don Allah ya ba mu nasara. Kuma ina ƙara jan hankali cewa shine, kamar yadda na faɗa cewa yadda aka yi nasarar nan, kusan wanda ya participating kusan na san kowa. To kowa ya shafa wa zuciyarsa ruwan sanyi. Ni dai a yadda na jagoranci tafiyan nan, ba mutum ɗaya da yadda aka yi gwagwarmayan nan da inda muka fito aka yi nasara a yanzu, ba wani mutum ɗaya da zai zo ya same ni ya ce wai zai hana ni mu'amala da wani, babu shi a cikin ku. Kun gane? Idan kai kana da wata rashin fahimta tsakaninka da wani, wannan ku ta shafa, ba ta shafe ni ba. So kada ka yi transferring ɗin wannan rashin jituwan a kaina, ka ce kada in yi da wani. Therefore, yanzu an yi nasara ne, an yi gwagwarmaya. Akwai mutane da yawa da ba zan ambaci sunansu ba, waɗanda bayan an yi nasarar nan sun mun rashin kyautawa sosai. A'a, wani akwai specific cases ma. Sun mun rashin kyautawa wanda har na ɗauke musu kamar kusan ba ma magana ɗan ƙaramin lokaci. Amma wannan ina tabbatar muku ba zai sa in rabu da su ba, domin sun yi wannan rashin kyautawa ba an yi nasara ne. So sun biya, sun ba da gudunmawansu wajen kawo wannan nasara ɗin. So duk suna ciki. In an zo za a zo a yi wani abu da za su amfana na wakilci ko kuma abin da za su amfana, wallahi tallahi ba zan cire su ba. Kuma duk abin da a ciki suna ciki. So don Allah, please, ba na cewa ɗan adam ne, dole mu zo na mu samu saɓani a tsakaninmu. Dole a samu saɓani a tsakaninmu, amma please, ni ina roƙon idan kuna da saɓaninku, ku yi ƙoƙari ku yi resolving, ku daidaita a tsakaninku. Kada wani ya transferring saɓaninsa da wani a kaina. Ni sanata a yanzu, ba Shehu Buba kaɗai ke magana ba, sanata ke magana wanda ke da responsibility. Ko? Yawa, yawa. Ehe. Yawa, yawa. Yawa. Ku gane wannan, ko? Yawa. Yawa. Wanda nake da nauyi da hakkin al'umma a kaina. Yawa, so therefore, don Allah, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin nan, domin na san yanzu an yi nasara, abubuwa suna tasowa, a'a, wane bai kyauta mini ba, a'a, ba ma tare da wane, a'a, wane kaza, wane shine kaza, wane shine kaza. To, kun sani dai yadda muka yi, ni am a team player. Za ku shaida ku cewa tun lokacin da za mu zo mu tafi campaign, idan za mu je local government, ga camomi suna zanne, ga kowane suna zanne, nakan zo mu zo mu zanna ne, ku bani abin da kuke buƙata a local government ɗinku. Misali a Dass, chairman ga ka nan, ga coordinator, ga stakeholders. Ana cashless program ne yanzu, babu abin da ku gaya mini, akwati nawa muke da shi, camomi nawa muke da shi, masu gundumomi nawa kuke ciki, duka sai mu yi taking decision, sai mu ce to ni da ku ga abin da za mu yi. To kun ga yadda muka haɗa kai muka yi taking decision, a yanzu ma ni haka nake, za mu na haɗuwa muna taking decision. So don Allah ina so mu taimaki juna akan wannan al'amari ɗin. Ku taimake ni don mu yi nasara, don mu ƙoƙarin mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Domin ni ne nake jagoranci a yanzu, kuma mafi akasari ni ne abun tambaya. So don Allah ina son mu yi managing yanayinmu da rashin fahimtunmu da ke tsakaninmu a yanzu, mu yi managing juna. Duk yadda za mu samu saɓani a yanzu dai, a baya can mun yi haɗa kai an yi nasara. So don Allah, wannan abun most importantly yana daga cikin abun da ya sa na ce bari in zo in kira wannan meeting ɗin don mu zo mu zanna, ku ji daga gare ni, ni ma na ji daga gare ku. Yawwa, yanzu kamar da kuka sani, kusan yanzu jagoranci na jam'iyyar APC da nauyinta da komai a kanmu yake, kuma a kanmu hankali yake. Allah bai kuskure da ya ɗora mana, kuma muna gode masa. Illa kawai muna ta addu'a Allah ya iyan mana, kar ya bar mu da barbarunmu, kuma Allah ya ba mu ikon yi ma kowa adalci, da ɗan APC, da ɗan PDP, da ɗan NNPP, da duk wata jam'iyya, da wanda ma bai jam'iyya, mutanen gari marasa ƙarfi da kowa da har dabbobi. Allah ya ba mu ikon mana adalci. Allah ya ba mu ikon mu yi abin da za mu yi ran gobe kiyama idan Allah ya tambaye mu cewa za mu iya ba da amsa. Ɗan adam baka iya yin komai, amma mu yi ƙoƙari mu kwatanta, abin da ya rage sai mu bar wa Allah, Allah zai iya mana. So ina ganin wannan Yana daga cikin abin da ya sa na ce mu zo a kira wannan meeting ɗin don mu tattauna kuma mu yi making position ɗinmu. Kuma a yanzu ɗin nan, don Allah, duk wani abin da za a yi, abin da nake son faɗa kafin mu je sallah yanzu, a yanzu an yi nasara. Mu ɗin nan da aka rantsar da mu, ofis ɗin ma tukuna ba mu zauna ba, mun dai fara zuwa majalisa. To a yanzu don Allah mu yi avoiding duk wata harkar siyasa a yanzu. Mu ɗin nan yanzu mun riga da mun yi campaign, mun yi nasara, Allah ya ba mu nasara. Da yawa da wasu za su fara fitowa a yanzu, wani ina son kaza, a'a, wani ina son kaza, wannan ba za ka rasa shi ba. Amma yanzu lokaci ne na gwamnati, lokaci ne na wakilci. Idan muka yadda wayansu suka shigo cikin mu a yanzu suka fara polluting mind ɗin mu, suka fara raba mana hankali, so sai a diverting attention ɗin mu. Shekara 4 mandate ɗin da aka ba mu ba za a je ko ina ba, sai a fara tunanin 2027, wanda ni ba na son wannan. Ina son yanzu mandate ɗina ɗin nan na shekara 4 ne zuwa 2027 ne. Concentration ɗina cewa Allah ya bani iko in isar da abin da shine ke gabana. In ban da wannan, ba wani abin da ke gabana, ba wani abin da ke gabana a yanzu. Duk wani wannan abin da ake ƙoƙari a concentrating zuwa gaba, idan Allah ya kai mu wannan lokacin, duk hukuncin da Allah ya ni ya mini. Amma dai a yanzu abin da na nema shine Allah ya ba mu center, kuma Allah ya ba mu, shine a gabana a yanzu. Ina faɗan wannan kun gani kuma kowa ya ji. Wannan ita ce abin da so mu yi ƙoƙari mu taimaka wa juna don Allah ya ba mu nasara. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu nasara. Ina gani za mu tsaye da baya wannan mukaddima da dalilan da ya sa muka meeting nan, sai mu je mu gabatar da sallah, sai mu dawo. In muka dawo a lokacin kuma za a ɗauki, akwai announcement da zan yi daga baya insha Allah ta'ala akan abu biyu haka ko uku, sai mu ɗauki contributions daga wajen 'yan uwa, sai mu ga daga ƙarshe sai mu yi addu'a. Allah ya sa mana albarka kuma abin da muka tattauna. Ina godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.